آتاهم الله من فضله هو خير لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءت والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت فإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Na'am Sheikh, jazakumullahu khairan.
لتبلون. ما شاء الله.
Assalamu alaikum Sheikh, jazakumullahu khairan. Allah ya karɓa shi.
عليكم السلام.
Sheikh, insha Allahu ba tare da bata lokaci ba daga suratul Nas za mu fara insha Allah, daga suratul Nas. To ƴan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ما شاء الله.
Dukkanin godiya ya tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen manzanni shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanda alkawari kaya ne yanda ake cewa, muka ɗauka cewa insha Allahu cikin wannan dare za mu gabatar da tafsiri na karatun Alkur'ani, wanda kamar yadda na faɗi tafsirin ya danganci ɗalibai ne da kuma sauran mutane, shi yasa za mu taƙaita ne a karanta shuruh, amma bayan mun karanta matanin ayoyin kenan sai mu koma cikin hamish sai mu karanta shuruh, za mu ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Zan kuma ringa haska mana waɗanda suke TikTok, zan ringa haska mana don mu ga wajen da muke karantowa. Insha Allahu za mu fara daga suratul Nasi ne. Na'am malam, bismillah. Qul a'udhu bi rabbin nas. Na'am Sheikh, tafaddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, a gurguje wannan shine zama na farko cikin wannan tafsiri daga wannan wata mai albarka. Za mu fara daga suratul Nas kamar yadda malam ya karanto. Za mu fara bayani, sa'annan mu koma sharhi na ayar cikin hamish mu yi bayani. Wannan aya ko wannan sura da malam ya janyo, suratul Nas, sura ce makkiya.
Wanda idan muka zo cikin hamish insha Allahu za mu ji daga cikin maqasid sura, za mu karanto mu nuna, sa'annan kuma tafsir ko kuma shuruh na ayoyin insha Allahu suna ƙarƙashin hamish ba tare da mun faɗaɗa ba. Kamar yadda nan muka ji Allah maɗaukacin sarki yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nas. Allah maɗaukacin sarki ya ce wa Annabi Muhammad: qul, ka faɗi ya kai wannan manzo, ka ce a'udhu bi rabbin nasi, ina neman tsari da ubangijin mutane, ina neman tsari daga gurin ubangijin mutane, malikin nasi, mamallakin mutane, ilahin nas, abun bauta na mutane kuma, min sharril waswasi, daga sharrin mai yawan jefa waswasi, alkhannas, wanda yake mai yawan buya, shine shedan kenan. Sai Allah ya ce allazi yuwaswisu, wannan wanda yake jefa waswasi, fi sudurin nasi, cikin zukatan mutane, min aljinnati, daga aljanu, wan nasi, da mutane gaba ɗaya. Wannan shine tarjama na wannan surar. In ƙara maimaitawa: ƙul, ka ce a'udhu, ina neman tsari, bi rabbin nasi, daga ubangijin mutane, malikin nasi, mamallakin mutane, ilahin nas, abin bautan mutane, min sharril waswas, daga sharrin mai yawan jefa waswasi, min sharril waswasi, daga sharrin mai yawan jefa waswasi, alkhannas, mai yawan buya, allazi yuwaswisu, wannan wanda yake jefa waswasi, fi sudurin nasi, cikin zukatan mutane, min aljinnati, daga aljanu, wan nas, da kuma mutane. Wato yan uwa, idan muka duba akwai waɗansu abubuwa guda uku wanda Allah ya jera a farkon suran nan. Za ku ga Allah ya fara ya ce qul a'udhu bi rabbin nas, kaga rabbin nas. Sannan Allah ya ƙara cewa malikin nas, bi kenan. Sannan Allah ya ce ilahin nas. Wato wa'annan akwai ishara cikin wa'annan alfaz ɗin ganuni gurin cancantar Allah ga bauta shi shi kaɗai. Shi yasa kalmar bauta sai ta zo a ƙarshe. Kaga bi rabbin nas, rabbin nas shine khaliquhum almudabbiru li umurihim, kuma shine malikuhum. Saboda kalmar rabbu a larabci, kul ka ce a'udhu, ina neman tsari, a'udhu, ina neman tsari, wanda asalinsa a'awazu ne, an gane? Sai aka cire hamza ɗaya, asalinsa a'awazu ne, sai ya koma a'udhu. Da haka kaga adha ya'udhu audhan shine asalin masdar ɗin kalmar. To kul ka ce a'udhu, ina neman tsari, ai a'tasimu wa astajiru billah, ai ina neman tsari, ina neman kariya, ina mai fakewa ga Allah. To zaka ga sai aka ce bi rabbin nas. Wato kalmar rabbu akan ce rabbahu, akan ce rabbahu, akan ce rabbabahu. Ma'anarsa shine alladhi nasha'a shay'a min halin ila halin ila halin tamam, wanda ya kirkiri wani abu daga babu ya samar da kai, min halin, daga wani hali, tun kana ɗigon manihi ka zamanto gudan jini, ka zamanto gudan tsoka, kaga min halin kenan, har ka fito ila halin, har ka fito zuwa duniya, aka haife ka, ka fara rarrafe, ka fara tashi, ka fara tafiya, ka fara gudu, ka balaga, har ka girma, har izuwa sanda ka cika shekara 40. Kaga falan ma balaga ashuddahu kenan, wastawa, ka daidaita. Kaga min halin ila halin ila halin tamam. Allah ar-rabbu shine wanda ya ƙagi halitta daga babu, tun daga wani yanayi zuwa wani yanayi har zuwa yanayin da halittar nan ta cika. Shi yasa to sai Allah ya ce ka ce kana neman tsari daga gurin wannan ubangijin mutane. Kalmar rabbu tana kunsar abubuwa guda uku. Abu na farko shine alkhalqu, halitta.
Wato rabbu shine wanda yake halittar bayinsa. An gane, sa'an nan kuma tana ƙunsar almulku, mulki, saboda babu mai mallakar bayi in ba rabbu ba, in ba Allah ba. Babu wanda ke mallakar bayi in ba mahaliccinsu ba. Sa'an nan abu na uku shine at-tadbir, jujjuya al'amura. Ba wanda ke jujjuya al'amuran bayi in ba Allah ba. Shi yasa kalmar rabbu tana kunsar abubuwa guda uku ne. Abu na farko al-khalqu, abu na biyu al-mulku, abu na uku at-tadbir, jujjuya al'amura. Kamar yadda Allah ke faɗi cikin suratul A'raf, Allah ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lawul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Kaga Allah ya ce inna rabbakumullahu, haƙiƙa lallai Allah ne Ubangijinku. Zai faɗi irin ayyukansa na halitta. Kaga inna rabbakumullahu, kaga kalmar rabbu ta fito. To sai Allah zai faɗi irin ayyukan rabbu. Sai Allah ya ce allazi khalaqa samawati wal arda. Shi rabbun nan shine wanda ya halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shida. Thumma stawa ala al'arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Yughshil laylan nahara, duk wannan aikin rabbu ne. Yughshil laylan nahara, yana lulluɓe dare akan yini. Ya tulubuhu hasisan, yana neman sa, yana bibiyarsa da gaggawa. Sannan washamsa da rana, wal qamara da wata, wan nujuma da taurari, musakharatin ababan horewa ne, bi amrihi da umarnin Allah. Innama amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Sai Allah ya ce ala, ku saurara ku bayi, lawul khalqu, halitta ta Allah ce, halitta tasa ce kadai. Wal amru, hakan nan al'amari nasa ne kadai. Tabarakallahu bi ma'ana takathara khairuhu, alkhairin Allah ya yawaita, shine tabaraka bi ma'ana takathara khairuhu, alkhairin Allah ya yawaita. Rabbul alamin, ubangijin halittu duka. Dan idan an ce al'alam shine kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba, to Allah shine mahaliccinsa. To kaga wannan kalmar khalqu ta fito, alalawul khalqu wal amr. Haka kuma Allah ya fara cewa inna rabbakumullahu. Sa'annan rabbu shine mamallakin bayin nan, kamar yadda Allah ke faɗi cikin suratul Shura, lillahi mulku samawati wal ard. Sai Allah ce ya khluqu ma yasha. Lillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai ga ƙasai na Allah ne kaɗai, ga Allah yake kaɗai. Ya khluqu ma yasha, yana halittar abin da ya ga dama. Haka Allah ke faɗi a cikin suratul Hadid. Allah ya ce lahu mulku samawati wal ard, sai Allah ya ce yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi yasa dai kalmar rabbu tana kunsar abubuwa ne guda uku. Abu na farko shine al-khalqu, abu na biyu shine al-mulk, abu na uku shine at-tadbir, jujjuya al'amura. To Allah ya ce ka faɗi ya annabi Muhammad, ka ce a'udhu, ina neman tsari, bi rabbin nasi, da ubangijin mutane, da ubangijin mutane, daga gurin ubangijin mutane, malikin nasi, mamallakin mutane. Kaga Allah sai ya fara gaya ma shi yayi bauta. Dan haka wanda yayi bauta shine mamallakin me shi, shi ya halicci bawa, dan haka shi ya mallaki bawa, shine malikin nasi, mamallakin mutane. Ilahin nas sai ya zo daga ƙarshe. Wato ashe kenan nan ishara ne zuwa ga cancantar Allah gurin bauta, saboda shi ne rabbin nas, shi ne ubangijin mutane, shi ya ƙage su, shi ya mallake su. Kaga a ƙarshe ilahin nas shi ne kuma abin bautansu shi shi kaɗai. Kamar yadda za ka ji Allah yana koro ayoyi cikin Alƙur'ani, Allah ya faɗi irin khasa'is na rububiyya nasa, sa'annan kuma Allah daga ƙarshe ya ce a bautata masa. Kamar yadda Allah ke faɗi cikin suratul Baqara, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kaga Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, i'budu rabbakum, ku bautata wa ubangijinku. Ka kalmar rabbu, sai Allah ya lissafo ayyukansa, allazi khalaqakum. Daga cikin aikin rabbu shine al-khalqu. Allazi khalaqakum, wannan da ya halicce ku, wallazina min qablikum, haka kuma shi ya halicci waɗanda suke kafin ku, la'allakum tattaqun. Litahqiq, ai tabbas za ku samu tsoron Allah, za ku samu taqawa. Sai Allah ya ci gaba da lissafo ma aikinsa don ka fahimci cancantarsa gurin bauta. Yace allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, shine dai wannan da ya sanya muku ƙasa ta zamanto kamar shimfiɗa kuke yawo a kanta. Was sama'a bina'an, sama Allah ya yi muku ita kamar gini. Wa anzala minas sama'i ma'an, Allah kuma ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas thamarati, ya fitar da tsirrai da wannan ruwan. Rizqan lakum ay naf'an lakum, dan amfani gare ku. Sai Allah ce fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sake ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sani. Wato ba shi ya wa'annan aikin ba, shi bai halicce ku ba, bai kuma halicci wanda ke kafin ku ba, bai saukan muku da ruwa daga sama ba, bai shimfiɗa muku ƙasa ba, bai fitan muku da tsirrai ba. Shi wanda za ku bautatawa, wanda ya muku wannan shine ya cancanta a bautata masa. Shi yasa al-Imam Ibn Kasir daidai wannan ayar ke cewa al-khaliqu li hadhihi al-ashiya'i huwa al-mustahiqqu lil ibada. Yace mahaliccin waɗannan abubuwa shine ya cancanta a bautata masa. To kaga kamar Allah ya fara ne, wato kamar Allah maɗaukacin sarki ya fara ne cewa qul a'udhu bi rabbin nasi, sannan kuma ya ce malikin nas. A ƙarshe dai kalmar shine bauta, kuma wannan shine sila na halittar mutum, kamar yadda Allah ke cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su yi bauta. Wa'annan wato abubuwa ko wa'annan alfaz guda uku, rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, guda uku yanda muka bayani kamar shimfiɗa ne Allah yake yi, tunda shi ya halicce ka kuma shi ne kuma ai ya mallake ka, to lallai ne ka bautata masa, tunda shi ne ya halicce ka kuma shi ne ya mallake ka, ba wanda yake mallaka ka in ba Allah ba. Shi yasa to Allah daga ƙarshe ya ce shi ne ubangijin mutane, abun bautan mutane. To ‘yan uwa a nan za ku ga a farko Allah maɗaukacin sarki ya fara cewa ƙul a'udhu bi rabbin nas. Za ka ga wato wannan lafazin kalmar rabbu a nan mun yi bayaninta, amma za ku ga Allah ya yi idafatta zuwa ga annasu, zuwa ga mutane. Allah ya yi idafatta. Wannan za ka jiyo ƙanshin cewa Allah lallai shi ya cancance su wa'annan mutanen, shi yasa ya zamanto ubangijinsu, saboda shi ne mamallakinsu, shi ne ya halicce su. Za ka ga a wa'insu ayoyin Allah maɗaukacin sarki yana yin idafar wa'insu abubuwa ya ce shi ne ubangijinsu, kamar faɗin Allah maɗaukacin sarki falyabudu rabba hadhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kaga falyabudu rabba hadhal bait, Allah yayi idafar rabbu zuwa ga ɗaki. Haka a wata ayar zaka ji Allah maɗaukacin sarki yana bayani dangane da cewa shine ubangijin sammai da ƙasai, shine ubangijin sammai da ƙasai. A wata ayar kuma kaji Allah maɗaukacin sarki yana cewa shine ubangijin komai, kamar yadda Allah ya ce qul a ghayra Allahi abghi rabban wa huwa rabb kulli shay. Cewa shin yanzu wani Allah nake nema a matsayin ubangiji, wa huwa rabba kulli shay. Kaga Allah sai idafar rabbu zuwa ga kullu, bayan kuma shine ubangijin komai. Haka to zaka gani akwai idafat da Allah yake yi, kamar faɗin Allah rabbus samawati wal ard qulillah. An gane qul man rabbus samawati wal ard qulillah. Kamar wata ayar Allah ke cewa rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Haka zaka ga wata ayar kuma Allah yana jingina kalmar rabbu, an gane, zuwa ga balad. Haka kamar yadda muka kawo Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ke cewa inna ma umirtu an a'budu rabba hadhihi albalda. Haka kamar yadda Allah kuma ke cewa rabbul arshil karim. Akwai ayoyi da yawa, wani lokacin kaga Allah yayi idafar rabbu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya ce ittabi ma yuha ilayka min rabbika, kaga sai idafar kalmar rabbu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka zaka gani haka ayoyi da yawa, wani zubin kuma kaga Allah yayi idafar kalmar rabbu zuwa ga halitta gaba ɗaya, kamar rabbul alamin, ubangijin halittu duka. Haka dai kamar yadda muka kawo wannan kenan. To ƴan uwa, a cikin wannan ayar kamar yadda kuka ga mun yi bayanin cewa akwai ishara dangane da cancantar Allah gurin bauta. Zaka ga Allah ya fara tun daga halitta ta hanyar kalmar rabbu. Qul a'udhu bi rabbin nas, shi ya halitta, shi ya mallake su, shine mai jujjuya al'amuransu. Sai Allah ya ce malikin nas, kuma shine mamallakin mutane. Ilahin nas, kuma shine abun bautan mutane. Wato wannan zai nuna ma cikin wannan ayar gayar abin da ake nema shine bautar Allah. Shi yasa Allah ya fara da halitta, yace qul a'udhu bi rabbina, saboda shine ya halicci bayi duka, sai ya fara da halitta shi yayi, da kuma ƙarshen gayar hikimar wannan halitta shine ilahin nas, shine wato mutum ya bautata wa Allah shi shi kaɗai, kamar yadda Allah ya faɗi wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Yan uwa, wato kalmar ilahu, wa'insu malama suka ce an ciro ta ne daga lafzul jalala, shine Allah. Akan ce a larabci ta'allaha, an gane, bi ma'ana tanakkasa, bi ma'ana ta'allaha, tanassaka wa ta'abbada. An gane, idan mutum ya bautata wa Allah sai a ce ta'allaha. Wato kalmar ila bi ma'ana ma'alu, an gane, idan aka ce al'ila bi ma'anar ma'alu, al-ma'alu shine al-ma'bud, abun bauta. An gane, Allah shine abun bauta, wanda Allah shi shi kadai shi ya cancanta a bautata masa, kamar yanda shi shi kadai yayi wa'ancan abubuwa. Sa'an nan yanda Allah maɗaukacin sarki ya faɗi, kamar yanda muka yi bayani cewa za mu koma mu karanto a cikin wannan hamish na wannan shi littafi wanda a shi ne muke wannan tafsirin. Wannan 'yan bayanai kaɗai kenan wanda ku yi haƙuri, yanda ake cewa ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Shi yasa yanzu zan koma, kunan ba za ku gani ba, amma zan koma zan haska wa 'yan uwa. Gashi yanda muka fara daga wannan sura kenan muka fara, mun yi bayaninta a taƙaice, za kuma mu koma cikin sharhi nata mu yi bayani. Kamar ina jin gashi a nan ƙasa ko kamar shi ne a nan ƙasa, ku yi haƙuri ku na nan ba za ku gani ba, saboda shi wannan karatu asali ba naku ba ne, karatu ne na wa'insu bayin Allah da suke TikTok, da haka ku an sa muku ne lita'ummal fa'ida. Shi yasa ga wajen da zan karanta a nan. Kun ga wajen, kuna gani? Kuna ganin wajen da zan karanta? Kuna ganin nan? Kun gani?
Muna ganin sa.
Na'am. Malam ya ce min maqasidis sura, min maqasidis sura yana daga cikin manufofi na wannan surar. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Yace min maqasidis surati yana daga cikin manufofi na wannan surar. Abu na farko shine alhassu ala listi'adati billahi min sharri shaitani wa waswasatihi. Yace alhassu zaburawa min maqasidis sura yana daga cikin manufofi na wannan surar. Alhassu shine zaburawa, da Allah ka a ƙara ɗauko wani, dan wani sai kaga an ɗauko shi sai ya ƙi yayi mutun ɗin kansa. Da Allah ka a ƙara ɗauko wani, duk wanda ya hau ya hau, wanda kuma bai hau ba an wuce shi. Shi yasa da Allah adimin ka ku ƙara ɗauko kowa. Gashi zan fara saboda kada a ringa ɗauke min hankali. Min maqasidis sura yana daga cikin manufofin surar alhassu zaburawa ala listi'azati billahi, akan neman tsari da Allah, Min sharri shaitani, daga sharrin shaitan, wa waswasatihi, da kuma waswasinsa. Wato yana daga cikin manufa na wannan surar shine a nemi tsari daga shaiɗan da kuma waswasinsa, a zaburar da mutum a kai, saboda zaka ga ai umarni ne, qul a'udhu bi rabbin nas. Kaga da haka a cikin qul akwai zaburarwa dangane da neman tsarin nan daga shaiɗan da kuma waswasinsa. Sai malam ya ce at-tafsir, tafsiri kenan, ya ce qul ya ayyuhar rasul, ya ce qul kace ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, a atasimu bi rabbin nasi, ina kariya da ubangijin mutane, ina kariya shine a atasimu, ina kariya bi rabbin nasi, da ubangijin mutane, wa astajiru bihi, kuma ina neman tsari, ina fakewa da shi Allah. Wa astajiru bihi, kuma ina mai fakewa, ina mai neman tsari da shi Allah. Kaga wannan fassarar aya ta farko kenan, qul a'udhu bi rabbin nas, kace ina neman tsari daga ubangijin mutane. Sannan aya ta biyu, malikin nasi, malam ya ce ya tasarrafu fihim bima yasha'u, ya tasarrafu fihim, yana tasarrufi cikin su, bima yasha'u, da abin da yake so. A tasarruf shine jujjuya al'amura. An gane, Allah yana tsara wa wancan abu kaza, wancan ma ya tsara masa kaza, yanda ya ga dama, ba yanda bayi suke so ba, saboda ai shine mamallakin su. Shi yasa ya tasarrafu fihim, yana tasarrufi cikin su, bima yasha'u, da abin da yake so. La malika lahum ghairuhu, la malika lahum, babu wani mai mallaka gare su, babu wani mamallaki gare su, ghairuhu, idan ba shi Allah ba. Wato babu wani wanda ya mallaki bayi in ba shi Allah ba. An ga wajen shine la malika lahum ghairuhu, babu wani mamallaki gare su in ba shi Allah ɗin ba, shine malikin nasi, mamallakin mutane. Sai aya ta uku shine ilahin nas, ubangijin mutane. Mun faɗi kalmar ila, wato wannan bi ma'anar ma'alu. Idan an ce al-ma'aluhu shine al-ma'budu, abun bauta. An gane, akan ce ta'allaha bi ma'ana ta'abbada kenan, yayi bauta, ta'allaha. An gane? To ilahin nas, mamallaki na mutane shi Allah. To gashi nan sai malam ya ce ai abin da ake nufi ma'abuduhum bi haqqin, ma'abuduhum abun bautarsu su mutanen, bi haƙƙin, da gaskiya, la ma'abuda lahum, babu abin bauta gare su, bi haƙƙin, da gaskiya ko bisa cancanta, ghairuhu, waninsa. Wato wani Allah bai cancanci abautata masa ba. Shine ma'anar aya ta uku, ma'abuduhum bi haqqin, abun bautarsu da gaskiya shine ilahin nas, la ma'abuda lahum bi haqqin ghairuhu, babu abun bauta gare su in ba shi Allah ba, bisa cancanta in ba shi Allah ɗin ba. Aya ta nawa? Min sharril waswasil khannas, min sharril waswas, min sharri shaitani, daga sharrin shaiɗan, allazi yulqi waswasatahu ila al-insani, allazi yulqi waswasatahu ila al-insani, wannan wanda yake jefa waswasinsa zuwa ga mutum. Idza ghafala, idan mutum din ya zamanto ya ghafala an zikirillahi, gabarin ambatan Allah, ya rafkana gabarin ambatan Allah, sai shaidan ya ci riba a kansa. Shine kaga min sharril waswasi, alwaswas siga ne na mubalagha, an gane, wato kasirul wasawis, an gane, ko kuma kasirul waswasati, mai yawan waswasi shine alwaswas, mai yawan jefa waswasi. Hakan nan alkhannas min alkhansu ne. Idan an ce alkhansu shine at-ta'akhkhuru. Alkhansu, an gane, alkhansu bisukunin nun, alkhansu shine at-ta'akhkhur. Kaga wato min sharril waswasi, ya ce ai Min sharri shaitani, daga sharrin shaitan, alladhi yulqi waswasatahu ila al-insani, wannan da yake jefa waswasinsa zuwa ga mutum, iza ghafala, in ya rafkana shi mutumin, an zikirillahi, gabarin ambatan Allah, wa ya ta'akharu anhu, yake kuma dawowa gabarin shi mutumin. An gane, yake yiwuwa baya baya da baya ga barin shi mutumin, idza zakarahu, idan mai shi ya ambaci Allah. Wato alkhannas yakan buya a lokacin da mai shi ya ambaci Allah. An gane, kamar yanzu in mutum ya tada sallah to ya kori shaidan kenan. Ana iqama to an kori shaidan, sai ya fita da gudu. Ane wa Allah sujjada sai ya fita da gudu. Shi yasa idan mutum ya rafkana ya tsaya shiriri ta gabarin ambatan Allah, to sai shaidan ya ci riba a kansa. An gane, sai ya jefa masa wasu wasi. Amma idan mutum ya gafala gabarin ambatan Allah kenan. Wannan aya ta nawa kenan muka fassara? Aya ta 4. Ai min sharri shaitani, daga sharrin shaitan, alladhi yulqi waswasatahu ila al-insani, wannan da yake jefa waswasinsa zuwa ga mutum, idza ghafala, idan ya rafkana, an zikrillahi, daga ambatan Allah, wa ya ta'akharu anhu, yake dawowa ga barin shi mutumin, idza zakarahu, idan mutumin shi ya ambaci Allah. Wannan kenan. Kaga wannan mun gama fassara ko akwai aya? Akwai wata ko? Shine menene? Allazi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nas. To shine nan malam sai ya ce wa huwa yakunu min al-insi, shi din wa huwa, shi shedan, yakunu, yana kasancewa, min al-insi, daga cikin mutane, kama yakunu, kamar yanda yake kasancewa, min aljinni, daga aljanu. Shine wa huwa yakunu, shine kaga min aljinnati wan nas. Wa huwa yakunu, shi yana kasancewa, min al-insi, daga cikin mutane, kama yakunu, kamar yanda yake kasancewa, min aljinni, daga cikin aljanu. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ke cewa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrifal qawli ghurura. Kaga shayatinal insi wal jinni, kaga minal jinnati wan nasi kenan. Nan gashi mun gama da nan. Sai malam a gaba ya ce min fawaidil ayat. Kun ga wajen ko? Min fawaidil ayat, yana daga cikin fa'idodin wannan ayar shine isbatu sifatil kamali lillahi, isbatu sifatil kamali lillah, tabbatar da siffofi na cikawa Allah, tabbatar da siffofi na cikawa Allah. Kaga sun fito ƙarara a cikin ayoyin. Saboda kamala Allah ne da cikar Allah ya zamanto ana neman tsari daga gurin Allah da abin da yake ɓuya ba a ganinsa, saboda kamala Allah da cikar Allah. Shi yasa ake neman tsari daga Allah cikin abin da ya ɓuya da wanda ke kuma sarari. Shine kaga cikin fa'idodi na aya shine isbatu sifatil kamali lillah, isbatu sifatil kamali lillah, wato tabbatar da siffofi na kamala na cikawa Allah. Wa nafiyu sifatin naqsi anhu, wa nafiyu sifatin naqsi anhu, da kuma kore siffofi na tawaya ga shi Allah. Akwai wannan cikin abin da za a fa'idanta da shi a cikin wannan surar. Sai kuma abu na gaba shine subutu sihiri. An gane? Wato tabbatuwar sihiri. An gane? Tabbatuwar sihiri, subutu sihiri, tabbatuwar sihiri akwai, saboda in ka duba sababin nuzul na wa'annan ayoyin, wato kamar Allah maɗaukacin sarki na gaya wa Annabi Muhammad sallama dangane da sihirin da aka yi masa, ya nemi tsari daga Allah. An gane?
Na'am.
Kaga sai ya ce kuma wa wasilatul ilaji minhu, wa wasilatul ilaji minhu, da kuma hanya na magance wannan sihirin. An gane? Kaga subutu sihiri akwai, tabbatuwar sihiri akwai shi. Wannan shine aqida na ahli sunna wal jama'a. Sa'annan kuma me? Wa wasilatul ilaji minhu, da kuma hanya Na magani daga shi wannan sihirin. Shine kaga ba wajen boka za a je ba, dan ba a warware sihiri da sihiri. An gane, ana warware sihiri ne da ayoyi masu tsarki na Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ciki wannan surar da muka karanta, suratul nasi. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Suna daga cikin ayoyi waɗanda ake warware sihiri da shi. Kaga cikin fawaid na wannan ayoyin kenan. Sai mu tafi malam aya ta biyu. Bismillah, tafaddal. Sura kai ta biyu, afwan. Mun gama da wannan sura, sai mu je sura ta biyu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
Na'am, kamar yadda malam ya karanto, ita ma wannan surar za ka ga tare take da surar da muka karanta, suratul falaq. Allah ya ce ƙul, ka faɗi ya annabi Muhammad, ya kai wannan manzo, ka ce a'udhu, ina neman tsari, bi rabbil falaq, da ubangijin asubahi ko kuma ubangijin mutane. Za mu sharhi insha Allah. Ƙul, ka ce a'udhu, ina neman tsari, bi rabbil falaqi, da ubangijin asubahi, min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da ya halatta. Shine min sharri ma khalaqa, daga sharrin duk abin da ya halitta. Wa min sharri ghasiqin, hakan nan ina neman tsari daga Allah, wa min sharri ghasiqin, daga sharrin dare, idza waqaba, idan yayi duhu. Wa min sharri nafasati, wa min sharri nafasati fil uqad, hakan ina neman tsari min sharrin nafasati, daga sharrin masu busa, fil uqad, a cikin kulli ko a cikin kulle-kulle. Wa min sharri hasidin, haka ina neman tsari daga ubangijin asubahi, daga sharrin mai hasada, iza hasada, idan ya hasada. To wannan kenan. A gurguje ‘yan uwa, wannan sura kamar yadda muka faɗi ita ce ‘yar uwar waccan sura. Akwai abubuwan da za mu ɗan yi bayanin su a taƙaice. Wato za ku ga mun ce kalmar alfalaq tana da ma'anoni wanda malama suka ce alfalaq fa'alun ne, an gane, bi ma'ana maf'ul, ai mafluq. Amma malama sun yi saɓani dangane da abin da ake nufi da alfalaq. Wa'insu suka ce alfalaq shine as-subh, shine asubahi, saboda me? Ya tafallaqu anhu al-layl. Haka wa'insu suka ce annawa shine alfalaq. Wa'in suka ce habbun, alhabbu wan nawa ko alhis, an gane nan. Wa'insu kuma suka ce a abin da ake nufi shine jubbun fi jahannama. Haka wa'insu kuma daga cikin masu tafsiri abin da suke cewa shine afuwan da Allah. To dai akwai zantuka dai da yawa akan alfalak, saboda kada mu ɓata wa kanmu lokaci. In gane, kada mu ɓata wa kanmu lokaci. Akwai ayoyi da yawa waɗanda wato suke ƙarfafa wannan ma'anar. An gane, akwai zantuka na malama waɗanda suka yi istidlali da wannan ayoyin cewa idan an ce alfalak ana nufin as-subh, ana nufin alhabbu wan nawa, kamar cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna Allaha faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya min al mayyit, hadda zuwa ƙarshen aya. Kaga inna Allaha faliqul habbi wan nawa, kaga faliqu Kaga ita ce duk kalma ɗaya ce. Qul a'udhu bi rabbil falaq, an gane, faliqul habbi wan nawa. Haka wa'insu malama suka yi bayani. Sa'an nan wa'insu kuma sun yi magana dangane da abin da ake nufi, wa'in suka ce ai wata ma ake nufi. Akwai dai zantuka da yawa na malima wanda suka yi bayani. To Allah maɗaukacin sarki dai ya umarci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya nemi tsari daga Ubangiji na asubahi, an gane, daga Ubangiji na asubahi. Ya ce ƙulka ce a'udhu, ina neman tsari, bi rabbil falaqi, daga Ubangiji na asubahi, min sharri ma khalaqa, daga dukkanin sharrin abin da ya halitta ma'abocin sharri. Dukkanin wani abu da Allah ya halitta ma'abocin sharri, to ina neman tsari daga wannan abu. Wa min sharri ghasiqin idza waqaba, haka ina neman tsari daga sharrin dare idza waqaba, idan yayi duhu, an gane, idan yayi duhu. Hakan nan wa min sharrin naffathati, ina neman tsari daga Allah daga sharrin masu busa, shine annafathati fil uqad, a cikin kulle-kulle. Haka wa min sharri hasidin, ina neman tsari daga Allah daga sharrin mai hassada idza hasad, idan yayi hassada. To mu koma a gurguje ba tare da mun ɓata lokaci ba. Akwai waɗansu wanda suka ce ai bayanan yana yawa saboda karatu ne wanda muke yi na ɗalibai. To da haka dole mu ringa takaicewa a karatu, a sharhi da Allah dole mu ringa takaicewa, saboda abin da muke so kawai a kiyaye matanin karatun shine muke da buƙata. Matanin karatun shine muke da buƙata saboda yayi mana amfani. Matanin karatun muke da buƙata, shi yasa saboda karatu ne na ɗalibai. To mu koma gashi yanda malam ya ce, an ga wajen ya ce suratul falaq, an ga wajen?
Na'am, mun ga wajen.
Yawa, ya ce Makkiya, sura ce Makkiya. Ya ce min maqasidis sura, yana daga manufofi na wannan sura, alhassu, zaburawa, ala li'tisami billahi, akan riƙo da Allah, akan kariya da Allah, mina shururi, daga sharrika, mina shururi, daga sharrika. Wato wannan ayar ko wannan sura ita ma daga cikin manufofinta shine zaburar da halitta da su kama su riƙi Allah. Kaga wannan zai nuna ma lallai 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 ba a komawa a fake a nemi kariya ko a nemi tsari daga gurin wani Allah. Saboda inda ana haka, to da Allah bai umarci fiyayyen halitta da shi ya nemi tsari daga gurinsa ba. Wannan ke nuna ma cikar Allah da kuma cancantar Allah da isar Allah da buwayar Allah, gurin cewa daga gare shi ne ake neman kariya. Ba ka neman kariya daga kowa in ba daga Allah ba, saboda Allah shi ke da ikon ya tsare ka ga halittu waɗanda kake gani da waɗanda ba ka gani. Shi yasa nan yanzu Allah ne ke karantar da Annabi Muhammad, Allah ne ke ɗora Annabi Muhammad akan hanya. Kai kuma in dai ma'abocin bibiya ne wa hanyar manzon Allah, to za ka ɗore ne akan abin da Allah ya ɗora shi. Shi yasa Allah yana zaburar da shi ne, wanda zaburarwa ne gare mu gaba ɗaya. Shi yasa malam ya ce min maqasidis surati, yana daga cikin manufofi na wannan sura shine alhassu, zaburarwa, ala li'tisami billah, an gane, akan riƙo da Allah, akan tsari wa Allah, mina shururi, daga sharrika. Ka nemi tsarin Allah da dukkanin wani sharri, ba tsarin wani ba za ka nema daga wajen wani, a'a. Kaga nan yanzu duk mun rushe idza masaka zamani yawmin bidaimihi fanadi ayati janiya wa'id al-asri. A'a, ka koma zuwa wajen Allah kamar yanda Allah ke umartan manzon Allah ya koma zuwa gare shi. Sai kuma tafsiri, malam ya ce at-tafsiru, Malam ya ce tafsirin ayar, ya ce qul ya ayyuhar rasul, ya ce ka faɗi ya kai wannan manzo, ka ce a'tasimu bi rabbi subhi, a'tasimu ina tsari, ina neman kariya, an gane, a'tasimu ina mai kamewa ko ina mai neman tsari, an gane, ko ina kariya bi rabbi subhi da ubangijin asubahi, wa astajiru bihi, kuma ina neman tsari da shi Allah, ina neman tsari da shi Allah. Wannan ke nuna ma da Allah kaɗai ake neman tsari, da Allah kaɗai, wato a wajen Allah ne kaɗai ake neman tsari. Manzon Allah ma a wajen Allah ke neman tsari da ya tsare shi daga dukkanin wani sharri. Wannan aya ta farko kenan. Sai aya ta biyu, min sharri ma khalaqa, ay min sharri ma yu'dhi min al-makhluqati, min sharri ma yu'dhi, daga sharrin duk abin da yake cutarwa, min al-makhluqati, daga cikin ababen halitta. Shine min sharri ma khalaqa, daga sharrin duk abin da Allah ya halitta wanda yake da cutarwa da sharri, to kana neman tsari Allah ya tsare ka daga sharrin wannan mai shi. Shine gashi a nan min sharri ma yu'dhi, daga sharrin abin da ke cutarwa, min al-makhluqati, daga cikin ababen halitta. Sai kuma me? Wa min sharri ghasiqin iza waqaba, wa min sharri ay na'am. Kun ga shi yasa nace ku daina ɗauko jama'a, kawai duk wanda ya hawo ya hawo, duk wanda bai hawo ba kawai a daina ɗauko shi, saboda wani sai ya shigo kuma sai ya ringa mana surutu. Aya ta nawa? Aya ta uku. Wa a'tasimu billahi, wa a'tasimu billahi, ina kariya da Allah, mina shururi, daga sharruka, allati tazharu fil laili, waɗannan da suke bayyana cikin dare, min dawabin, na daga dabbobi ne, walusus, da kuma 'yan fashi ko ɓarayi, da kuma 'yan fashi, an gane, da kuma 'yan fashi, da kuma 'yan fashi. Shi yasa nan aya ta nawa? Ta uku. Wa a'tasimu billahi, ina kariya da Allah, mina shururi, daga sharruka, allati tazharu, waɗanda suke bayyana, fil laili, a cikin dare, min dawabin, na daga dabbobi ne su waɗannan masu cutarwar, walsus, da kuma 'yan fashi ko ɓarayi. Kaga me yasa nan haka ya zo cewa wa min sharri ghasiqin iza waqab? Saboda nan malama suka ce duk wani wanda yake mai mummunan aiki da daddare ne, bayan kowa ya yi bacci ke samun sa'a, kuma kai baka sani ba kana ta bacci, saboda a lokacin kai baka cikin bawa kanka kariya. Shi yasa baya tunkarar ka sai yayin da ka shagalta da bacci, sai yayin da baka cikin hayyacinka. To shi yasa kake neman tsarin Allah daga haka, cewa Allah Maɗaukaki ya tsare ka. Shine wa a'tasimu billahi minash shururi allati tazharu fil layli min dawabin wa lususin. Sannan aya ta nawa? Aya ta huɗu. Wa a'tasimu bihi, ina kariya da shi Allah, min sharri sawahiri, daga sharrin masu sihiri, alla'i, waɗanda yanfusna fil uqad, suke busa a cikin ƙulli. Shine wa a'tasimu bihi, ina kariya da shi Allah, min sharri sawahiri, daga sharrin masu sihiri, alla'i, waɗanda yanfusna, suke yin busa, fil uqad, a cikin ƙulle-ƙulle. Sai aya ta ƙarshe, wa a'tasimu, kaga kenan nan wa min sharrin naffasati fil uqad kenan. Sai aya ta gaba, aya ta ƙarshe shine wa min sharri hasidin idha hasada. Shine wa a'tasimu bihi, ina kariya da shi Allah, min sharri hasidin, daga sharrin mai hasada, Idza amila bima yadfa'uhu ilayhi al-hasadu. Idza amila bima yadfa'uhu ilayhi al-hasad. Idan yayi aiki da abin da ke tunkuɗa shi zuwa ga hassada. An gane? Ko ga abin da hassadarsa ke tunkuɗa shi zuwa gare shi. Shine idza amila bima yadfa'uhu ilayhi al-hasadu. Idan yayi aiki da abin da hassadarsa ta tunkuɗa shi zuwa gare shi, wani in yayi ma hassada kawai sai ya jefe ka. To kana mai neman tsarin Allah daga wannan, shine wa a'tasimu bihi, ina kariya da shi Allah, min sharri hasidin, daga sharrin mai hassada, idza amila bima yadfa'uhu ilayhi alhasadu. Idan yayi aiki da abin da hassadarsa ya tunkuɗa shi zuwa gare shi. Ina ganin za mu bari a haka, mun karanta sura guda biyu kuma mun karanta maqasid sura. Ina ganin mu bashi daga cikin fawaid, kuma ban sani ba haka ko wannan sun sa shi a fawaid na waccan suran ne da muka karanta. Ina ganin akwai wa'insu suna cewa a ringa taƙaice bayani. Insha Allahu ba matsala, tunda bayani ne, tunda karatu ne na ɗalibai, kuma dukkanin wanda yake so ya mallaka, gashi nan wannan littafin al-mukhtasar ne fi tafsiril Qur'an al-Karim, al-mukhtasar fi tafsiril Qur'an al-Karim. Shi yasa wato insha Allah haka za mu ringa bi cikin sharhin, za mu ringa karantawa daki-daki har zuwa ƙarshe. Ku yi haƙuri, ba za mu ringa wucewa awa ɗaya ba. In mun wuce awa ɗaya to da in mintuna ne. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure daga gare mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Nan nake cewa mu haɗu sai a halka ta biyu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.